Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zamu nuna muku yadda zaka cire kuɗinka daga My Asset idan zaka yi withdraw zuwa account ɗinka kai tsaye daga MTFE. A kai tsaye bari mu shiga application ɗinmu na MTFE don mu nuna muku yadda za ku yi kamar haka. Dan uwa, kar ka manta, idan yau ne farkon zuwan ka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma so ɗaya ake yi. To bari mu shiga cikin bidiyon. Farko, bayan account ɗinka ya buɗe kamar haka, sai ka taɓa nan gurin ka yi cancel. Sai ka taɓa wannan profile ɗin da ke ƙasa. Dan uwa, ka lura da kyau, wannan shine kuɗinka complete da kake yin trading da hannun jarinka da profit ɗinka da yake taruwa. To idan kana so ka cire wani abu a ciki kai tsaye, sai ka zo ka taɓa wannan wallet ɗin kamar haka. Shikenan, sai ka zo ka taɓa nan transfer. Ka lura da kyau, za ka ga wallet a sama, My Asset a ƙasa. Sai ka zo ka taɓa nan gurin don ka canza ta, My Asset ɗin ya zama shi ne a sama. Yawwa, ga nan kamar haka. To kai tsaye sai ka zo nan ƙasa, sai ka rubuta adadin kuɗin da kake so ka cire. To amma kafin ka sa, ka yi lissafi ka gani nawa kake da shi a My Asset, sannan nawa za ka cire, saboda kar ya zama ka cire abin da ka bari ya yi ƙasa da abin da za ka iya trading. Sannan misali ya zama bai kasa $27 ba. To bari mu sa 100, ga nan na sa, zan cire $100. Sai ka taɓa wannan da ke ƙasa. Yauwa, sai ka ja wannan, sai ka saka shi a gidan kamar haka. Yauwa, a mun manta ba mu kashe AI ɗinmu ba. Duk kai ma in ka ga nuna maka, to ba ka kashe AI ɗinka ba. Bari in koma baya in kashe AI ɗina. Ga nan na kashe AI ɗina, sai ka koma baya. Yawa, idan baka kashe AI ɗinka ba, ba zai yi ba. To idan ka kashe AI ɗinka ka dawo kamar haka, sai ka ƙara taɓa wallet ɗin nan. Sannan sai ka zo nan ka tabbatar My Asset tana sama kamar yadda ka yi ɗazu, sai ka taɓa nan ka canza, ga nan ya hau. To sai ka zo nan sai ka saka adadin kuɗin da zaka cire. Ga nan na ce zan cire USDT 100. Sai ka taɓa wannan da ke ƙasa. Shikenan, sai ka jawo wannan ka saka shi a gidan kamar haka. Shikenan, ya riga ya tafi. A 24 hours ne. Idan ka cire kuɗinka daga My Asset, 24 hours, gobe iwar haka kuɗinmu za su zo su sauka a wallet. Ku biyo mu bidiyo na gaba, bayan 24 hours idan sun sauka a wallet ɗinmu, za mu nuna muku yadda za ka yi withdraw a zuwa exchange ka, saboda idan ya sauka a wallet baya ɗaukar lokaci. Idan za ka yi withdraw, kai tsaye yake shiga exchange da turawa. Insha Allahu a bidiyon namu na gaba na gobe da za mu sake muku, za mu nuna muku yadda bayan ka yi withdraw ta shiga exchange ka, za ka yi converting na USDT ɗinka ya zama naira, ka tura zuwa account ɗinka na banki kai tsaye. Haka kuma za mu nuna muka yadda za ka yi P2P, ka siyar da USDT ɗinka a biya ka kai tsaye zuwa account ɗinka na banki. Abu na gaba da za mu gaya maka shine, a ɗan uwa, bayan ka cire kuɗinka daga My Asset, ma'ana ka cire kuɗin da kake buƙatan ka cire, to kar ka manta ka ƙara kunna AI ɗinka saboda ka ci gaba da samun profit. Shine abin da za mu nuna maka kuma a yanzu, ko in ce za mu tunatar da kai, za ka koma ka sake kunna AI ɗinka, za ka ci gaba da samun profit kullum kamar yadda kake samu a baya. Ka sani cewa idan baka kunna AI ɗinka ba bayan ka yi withdraw, ko in ce ka cire kuɗinka daga My Asset, ka cire abin da za ka cire, kar ka manta cewa ka kashe, to ba fa za ka samu profit ba har sai lokacin da ka ƙara komawa ka kunna AI ɗinka. Saboda bidiyon kar ya tsawo, za mu dakata a nan.
Masu buƙatan yin rajista da MTFE sai su duba description, za ku ga mun ajiye muku link na yin rajista, ko ku duba ƙarshen bidiyon za ku samu WhatsApp number namu, sai ku yi mana magana. Kar ku manta kuma za ku ga Telegram group namu da WhatsApp group, sai ku daure ku yi join domin samun sabbin legit mining app da ake samun token na kyauta da airdrop da sauran wasu platform da ake samun kuɗi a cikinsu. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.
Kar ka manta, idan yau ne farkon zuwanka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma sau ɗaya ake yi.